DW ra'ayin malamai.
Masu sauraro, barkanmu da saduwa a cikin shirin na wannan lokaci, inda za mu duba matsaloli da ma hanyoyin da za a bunƙasa noma, musamman a ƙasashe masu tasowa irin na nahiyar Afirka da ake ci gaba da fuskantar matsaloli, musamman a ɓangaren harkokin noma da kiwo a wannan nahiya da take da tasiri ga duniya wajen fitar da ma'adanai. Shin wasu matsaloli manoma da makiyaya ke fuskanta a wannan nahiya ta Afirka? Wasu hanyoyi ya kamata a bi domin inganta hanyoyin kiwo da ma noma a nahiyar domin bunƙasa tattalin arzikin wannan nahiya? A kan shirin ra'ayin malamai na wannan lokaci zai mai da hankali, Suleiman Baba yau ke muku sallama, kuma muna tare da Malam Ali ɗan Malam, wanda ke zama kakakin haɗin gwiwan ƙungiyoyin manoma a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar mai suna Gabadai Gabadai. Akwai kuma Maryam Abdulmalik, wadda ita ma take da ƙungiya mai zaman kanta game da harkokin noma da kiwo a Najeriya da ake kira Green Growth. Muna kuma tare da Dr. Ahmad Abubakar da ke ɓangaren koyar da harkokin noma a Jami'ar Bayero da ke Kano. Muna kuma ci gaba da neman Muhammad Magaji Gyattado, shugaban ƙungiyar manoma ta Najeriya da ake kira AFAN. Malam Ali ɗan Malam, idan na fara da kai a matsayinka na wadda da ke cikin wannan ƙungiya ta neman ƙarfafa harkokin noma a ƙasashe masu tasowa, har yanzu noman nan a so da yawa ma ana gani har yanzu ana bin tsarin kaka da kakanni ne yayin da duniya take ƙara ci gaba. Wasu manyan abubuwa ne suke muku tarnaƙi wajen ganin cewa kun inganta wannan harka ta noma, musamman ganin cewa an daɗe ana batun noma amma kuma kullum sai ana gani kamar ana ƙarewa a baki?
Matsayina na kakaki na wannan ƙungiya ta haɗin kan manoma gaba dai gaba dai noma da kiwo da ke ta Nijar. Gaskiya ya dace a ce a hali yanzu yadda ake ta haɗin noma shi na tattalin arziki na jamhuriyar Nijar, to ya dace a ce noma ya wuce sanin da an kai. Saboda ya dace a ce noma ya mu wuce noman jaki da kura. Amma hali a nan jamhuriyar Nijar sai har yanzu noma muna yi na irin na kakanni da uwaye har yanzu akan wanda adadin hali na ke da jaki da kura. Wanda ma bai da hali har yanzu da fatayya na cikin noma da hannu har gobe har gata. To kaga noma ko gaskiya idan ana son a ce an kori wa daga cikin ƙasa, to gaskiya ya dace a ce an noma irin wancan nada. Ya kamata ire-iren kayayyaki na noma na zamani su tora-tora kenan, jiragen noma da sauransu, a tallafo a kawo ma saboda noma shi inganta, saboda a koriwa daga cikin ƙasa. Ɓangaren taki har gobe kuma ɓangaren taki har yanzu kusan taki wanda ake kai na bisashe, har yanzu manomi shi za shi aza bisa mangala, shi aza bisa shaki, wanda Allah hore mana zai ya zama to yana da kura. To idan haka ta aza bisa aza taki a kai cikin gaskiya, Allah subhanahu wata'ala nan jamhuriyar Nijar ya arzikita mu da filaye. To gaskiya ya dace a ce manomi an inganta mishi da takin zamani tun cikin wuri, an shirage na noma. Har yanzu a ce muna nan muna yi na akan in shaki da kura. Gaskiya sai in ga har yanzu dai akwai saura.
To mun gode Malam Ali ɗan Malam. Dr. Ahmad Abubakar, a matsayinka na masani game da wannan harka ta noma da kiwo da ke koyarwa, akwai jami'o'i a nahiyar Afirka da manyan makarantun horas da harkokin noma, akwai shirye-shiryen noma da dama a gwamnatoci a matakai daban-daban, matakan ƙananan hukumomi, jihohi da tarayya. Amma abin da ake gani a ƙasashen Afirka shine har yau bincike ya nuna kusan kashi 40 na abubuwan da ake nomawa ba sa isa kasuwa ko kuma ba sa isa gidan manomi, suna lalacewa ne a tsakanin gona da wurin ɗaukowa. In aka duba hanyoyin da ake fito da abin da kuma yadda kayan abinci ke lalacewa, me yasa har yanzu muna da ci gaba na zamani amma har yanzu a ce kaya suna lalacewa a hanya, kaya suna lalacewa a gonaki? Wayannan shirye-shirye da duk ilimi da muke da shi, ya aka yi suka kasa tasiri wajen magance waɗannan matsaloli?
Wato ilimi daban, amfani da ilimi din shi kuma daban. Shi yasa Hausa suke cewa shi amfanin ilimi aiki da shi. A Najeriya babbar ƙasa ce wadda Allah ya azurta mu da mutane da yawa.
Da kuma masana masu ilimi waɗanda sun yi bincike sun kuma buga shi a duniya an san da su. Wannan kam alhamdulillahi akwai. Kowa ya san cewa ɗaya daga cikin babban matsalar da manoma, musamman mu a nan yankin arewa, muka fi samu shine yawanci idan an yi noman, musamman abubuwan da ake ce musu perishable items, misali mu ɗauki kayan miya, tumatir, tattasai, albasa da sauran tsirrai waɗanda wajibi kusan dole kowane gida ana amfani da su wajen dafa abinci. Za ka tarar da manoma in sun noma su, lokacin da suka noma su da damuna ne ko da rani, za ka ga an fito da abin da yawa, ya yi arha, kowa yana siya. Amma wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wannan lokacin yana wucewa, za ka ga duk amfanin gonar ya lallace. Saboda wajen ba mu da wato tsari na tanada ko kuma na adana kayayyakin da ake kira perishable, wato waɗanda in ka ajiye su nan da nan suke lallacewa. To ba su ba, hatta irin sauran su shinkafa, su dawa, su gero ɗin suna fuskantar su ma irin wannan wajen ajiyar. To amma wa'annan ɗin da aka fi ajiyewa su lallace shine babban abin da ya fi damun mutane. Gwamnatin tarayya shekara da shekaru ta fitar da tsare-tsare da project-project da program-program waɗanda za su yi adiresin wannan. To amma waɗanda su suke ba wa gwamnati shawara, yawanci suna ba ta shawarar a yi abin in a mega stage, wato babba, suna mantawa da abin da ake cewa like kamar micro population, wato mutane a guri guda. Kamar misali a Kano, ya kamata a ce a kowace local government akwai abubuwan da aka tanada ga manoma don su dinga ajiye kayan su kai ya lallace. Ba wai a local government kaɗai ba, mu ɗauka misali a ce duk ward ward za a haɗa, akwai ƙungiyoyi na manoma. Alhamdulillah, kamar Kano muna da wannan ƙungiyoyin kusan kowane gari, kowace local government na manoma. To sai ka ce misali kowace ward ward wannan ƙungiyoyin su haɗe. Idan suka haɗe, sai gwamnati ta zo ta amfani da kimiyya da aka yi wajen gurin da za a ajiye, a haɗa shi gaba ɗaya. Muna ce masa aggregation center.
To amma ya aka yi muka gaza haka, ganin cewa abu na ilimi ne, an fahimta, an sani, amma shekara da shekaru mun kasa, ya aka yi muka kasa?
Wato abin da ke faruwa, su waɗanda suke implementing policy na gwamnati.
Masu aiwatarwa.
Wannan gwamnati masu aiwatarwa, gwamnati ce ta siyasa. So su masu ilimi iyakaci su ba da dabara su ce ga yadda za a yi. To amma wajen fassara bayanan masu ilimi, sai kuma su masu, yanzu ka faɗi sunansu, masu aiwatarwa, ma'aikatan gwamnati ko kuma waɗanda gwamnati take naɗawa su aiwatar da wannan policy ɗin, sai ka tarar in suka tashi, maimakon a yi wanda aka yi ilimi ya nuna cewa idan an yi zai amfani mutane, a'a, sai a ba wa gwamnati shawara a yi shi ƙato, a yi shi babba. Najeriya tana da girma, jihohi 36 ne.
Maryam Abdulmalik, ganin cewa kina cikin ƙungiyoyi ne da suke taimakawa manoma da makiyaya da ake kira Green Growth, wato ƙungiya mai zaman kanta. Ga matsaloli nan duk mun zayyana, ku ta ina kuke taimakawa, kuma ya ba maganin aikin ku suna magance matsalolin da za a ce ga shi yau sun yi wani gagarumin tasiri? Me ke faruwa ne a zahiri?
Kamar yadda tambayan ka ya zo, bari in ba da amsa in dalla-dalla. Mu ƙungiya ne, kamfani wanda suke koyarwa ma kananun manoma, ana muna musu sensitization akan sabobin hanyoyin da za su ringa samun amfanin gona. So ta hanyar mu da muke sanarwa da manoma shine sensitization on climate smart agriculture, ko kuma mu ce system of rice intensification.
Kuna goya musu dabarun noma ne na zamani ta yadda zai jure sauyin yanayi da ake fuskanta.
Haka, saboda canjin yanayi ya zo Afirka, ya zo Nigeria, kuma ya kamata manoma su yi adapting ma wasu hanyoyin, wasu methodologies da za su ringa amfani su samu amfanin gona. So banda haka, mun san manoma kananu su ne kamar sama da mafi yawan abinci da ake ci a Najeriya, amma suna fuskantar ƙalubale da dama da ke rage yawan amfanin gonansu da riban kasuwanci da juriyansu ga sauyin yanayi. So mu A magance wanda nan matsaloli ne ta hanyar hada horo da fasohi masu dorewa a hanyar kasuwanci. So abubuwan da mu na fuskance za mu iya yi mu taimaka manoma, kamar yadda shi malam ya faɗi akan misali wancan post harvest losses, shine za mu ringa musu training cewa akwai sabobin technologies, kamar misali akwai solar dryer yanzu sabo da ake yayi, da wanda idan ka cire amfanin gonanka a gona za ka siya ko a kungiyance ku siya. Sannan wanda suke kamar misali suna yin shi kananun businesses, kamar ana yin shi kawai a ci na gida, kasuwanci na gida, muna iya sa su into the formal sector, a musu registration, su dawo a yi linking ɗinsu to irin finance.
Wato a haɗa su da bankuna ko kuma ƙananan bankuna masu iya bada rance wa manoma. Kuna aiki a duk jihohin Najeriya ko kuma akwai wasu jihohi da?
Eh, a duk jihohin Najeriya muke yi.
To mun gode sosai, Maryam Abdulmalik. Yanzu haka muna tare da Muhammad Magaji Gyattado, shugaban ƙungiyar manoma ta Najeriya ta AFAN, ko kuma ce sarkin noman Najeriya. A zahiri an yi maganan 'yan siyasa, Muhammad Magaji Gyatado, inda aka yi nuna da ana samun matsala wajen aiwatarwa. To amma a zahiri galibin 'yan siyasa a ƙasashen Afirka abin nan ne da ake kira middle class, ko kuma mutane ne da suka je makaranta suka zama ƙwararru a wani abin da suke yi, ba mutane bane da suka mallaki filaye ko gonaki kamar yadda abin yake a ƙasashe da suka ci gaba, ba mutane bane suke da ƙwarewa kan tsarin tattalin arziki, musamman na harkar noma, ganin cewa tun lokacin mulkin mallaka da yake su da suka zo sun fahimci haka, an yi tsarin layin dogo yadda za a iya ɗauko amfanin gona yadda za, amma bayan an tafi duka komai ya watse saboda ba su fahimci cewa zuba jari a wannan wuraren yana da tasiri ba. To amma ku kuna da gonaki, ku kun fahimci haka, kun fahimci cewa sai an zuba jari a aikin gonan, sai an zuba jari a hanyoyi, sai an zuba jari a duk abubuwan da suke tafiyar da tattalin arziki kafin noman nan ya bunƙasa. Ta yaya aka yi kuka gaza ba da shawara ma waɗanda suke riƙe da madafun iko ko ma 'yan siyasa, sai kuka bar su kawai suna ba da kwangilan sayo taki daga ƙasashen waje?
Yawwa, to ina godiya ƙwarai da wannan program na kuma ilmantarwa. To na ji na shigo latti, na ji magana shi wannan doctor ko professor, sannan na ji bayanin ita yar uwata wanda ta yi bayani na ƙarshe yanzu. In ka da tambayanka ya taso ne bisa ga abin da shi doctor ko professor ya faɗa na rashin implementing ko tabbatar da abin da ko aiwatar da abin da aka tsara.
Eh, abin da masu ilimi suka gano.
Wannan yawa, wannan gaskiya ne. Gaskiyansa ko da bai bi sati ukun nan ba, mun yi taro na musamman a duk wanda ka sani wanda yake da injiniya ne na ɓangare agri engineer na Najeriya nan, an taro a Abuja, ana son za implementing policy na harkar tractorization, inda tractor zai zamanto babu matsala, duk ko ina za a same su da sauƙi a lokacin da ya kamata. Ni ina cikin da muka yi jawabin ƙarshe da na ce to ni dai na taɓa yin kwamishina, na san yadda abubuwan nan suke a ƙasa, kuma a sama nan muna ganin yadda ake daidan gwargwado. Amma wannan babban matsalar mu rashin aiwatar da wannan, ba za in ba aiwatar da shi ba an cutu, domin an kashe kuɗi, an yau an yi gobe, an taro, har ƙarshe aka fito da matsaya guda ɗaya. To na biyu, a cikin shekara 2 ɗin nan zuwa yanzu an ɗauko tsarin soil health scheme wanda za a so a gane ƙasanka, ƙasan gonanka wani irin taki take da buƙata a yanzu, wani irin shuka take buƙata a yanzu. Za a gwada dukkan local government 770 da wani abu ne, an gwada su, a sa su a lab. Da ka zo shekara kaza ce maka to gonan ka wuri kaza ne, ga abin da ake buƙata, ga irin takin da ake buƙata. To an yi fito da wannan tsarin, an gama shi. Abun bakin ciki, idan ba a yi dace ba, idan wani minista ya zo ko wani permanent secretary ya zo ko ta gwamnati ta zo, wannan abun da aka duk abun da aka yi nan a aji shi a gefe za a yi. Inda suka fara wannan duniya suka yi shi, inda da kake samun buhu 100 a ko kadada ɗaya ko kadada biyu, sai ka zo kana samun buhu 300, 500. Don mai? Don kasa irin takin da zaka sa, sannan inda
Amma abin tambayan a nan shine cewa ku kanku waɗannan ƙungiyoyi na manoma kun daɗe kuma kun fahimci cewa waɗannan 'yan siyasa ga inda suka fito, cewa ba masu gonaki ba ne, ba masu filaye ba ne kamar a sauran ƙasashe. Amma ta ina ku kuka za ku matsa lamba na cewa in za a aiwatar ga hanyar da za a aiwatar, ga abin da za a yi?
Domin a tabbatar cewa an aiwatar ya kai ga manoma?
Tun da duk abin da aka yi a baya, muna shiga cikin ƙungiyar manoma, ana samu ta ciki a gefe-gefe a matsayinmu na NGO kawai. Amma wannan karon, a lokacin za a yi wannan na health na abin da shafi harkar gwada ƙasar ma duka da mu a cikin kwamiti din, wanda na wannan din ma da nake magana a yanzu, shi ma da mu a kwamiti din na traktocin nan. To tun da AFAN tana cikin a kwamiti, member na kwamiti, ko wata gwamnati ta zo ko wani minista ya zo zai yi wani abu daban, ina tabbatar maka za mu yi tsaye wandaka. Shi yasa ka gani idan mun yi muka nemi kwa jarida mu faɗi cewa ga abin da aka yi a duniya gaba ɗaya a sani, sai ya zama an aje shi. Idan wani zai implementing wani abu daban, za mu zo mu ce masa ba mu yadda ba. Mu ƙungiyar manoma za mu fito a fili magantu da sauran yan uwanmu, ba mu yadda ba, ga abin da aka yi, an kashe biliyoyi na yi wannan yin wannan, an samu wannan ilimin, an koyar da mutane, an yi komai, ka zo an yi report din ga yadda za a yi wata da ka zo ka zubar da shi saboda wani biyan buƙatar, ba za mu yadda ba.
To mun gode, za mu sake dawo gare ka Muhammad Magaji Gittado. Malam Ali ɗan Malam, yanzu a jamhuriyar Nijar kowane abu kuke yi na ganin cewa wannan noma an kawar da shi daga abin da za a ce na dauri domin ya zama abin da zai iya inganta tattalin arziki a ƙasa?
Kuma a jamhuriyar Nijar iya ƙoƙarin da muke ta yi na mu samu mu ga an kauda wancan noma na da, na noma da fatanya, na noma da shaki, shine mu gani a samu jirage. To sai waɗannan taraktoci na noma ba su ga talaka. Amma a halin yanzu sauran masu hannu da shi ne ga wani ya sai tarakta na noma yana ba su na haya awa da manomi za a ce a yi. Amma a halin yanzu cincirin da ake yi wajen neman wannan jirage na haya, cincirin sai za shiga layi tana jiran a tafi a yi maka wannan noma da zamani saboda babu su. Kenan har gobe har gata babban jan hankalin wannan kungiyoyi muke ta yi, musamman ma wannan ƙungiya ta haɗin kan manoma gaba dai gaba dai noma da kiwo, irin kiran da take ta yi da gwamnati shine a yi ƙoƙari waɗannan noma na abu a zamanantar da shi. Amma har yanzu gaskiya masu hannu da shi ne, Allah ya saka da alheri, sun fara sayan daraktoci. Idan sun nome gonakinsu za su sa haya, ga jirgi na an sa shi haya, in mai buƙata ya zo duk awa za shi biyar kan kaza, amma kuma za ka shiga layi.
Mun gode Malam Ali ɗan Malam. Maryam Abdulmalik, ganin cewa kina da cikin ƙungiya mai zaman kanta da ke taimakawa manoma wajen zamanantar da noman da suke yi da tabbatar da cewa sun samu inganci da ma yadda za su kai wannan kayayyaki kasuwa. Kina ganin idan muka ci gaba da tafiya haka ana ɗaukan matakan da za a magance wannan matsalolin nan ɗan shekaru, ko kuma me kike ganin makomar manoma, musamman in aka duba taimakon da kuke yi da ilimin da ake samu, akwai haske ko kuma duhu?
Akwai haske malam a tafiya, saboda yanzu manoma sun fara gane cewa ya kamata dai su kara iliminsu, irin ƙarancin yawan amfanin gona kenan, irin a samu further sensitization akan abun da su suka sani. Kuma tunda wannan dimaman yanayi ya zo, ya kamata su yi adjusting zuwa ga training da za su ringa samu akan sauyin yanayi da kuma noma mai dorewa da kuma tsarin inganta noma, misali ta gefen shinkafa da mu mun saba yi a wasu jihohi a ƙasa. Sannan idan aka taimake su da samun jari kuma da samun ingantattun kayan noma, za su ci gaba da yin, za su ci gaba da production. Sannan kuma wanda sun gan cewa production ya musu tsada, za su iya koma ga processing. Amma ya kamata a ce gwamnati ma su ma sun taimaka ma manoma kananu akan wayannan areas a samu a ci gaba, especially akan kuɗin jari da kuma fadakarwa.
Mun gode Maryam Abdulmalik. Dr. Ahmad Abubakar, a matsayinka na masani akan harkar noma da kiwo, za a iya cewa a wurare da dama da aka fahimci tattalin arzikin da wannan ɓangare yake bayarwa na harkokin noma, galibi waɗanda masu zaka ga a Najeriya ɗalibai da yawa in suka gama karanta wannan ba fa damuwarsu ba ne masu yi kiwo ko masu nemi jari ko su shiga noma, suna tunanin aikin gwamnati ne ko ta ina ne ma wajen tallafin manoman yake.
To a matsayinsu na ƙwararru su je nan, ba wai su je domin a bunƙasa ba kamar yadda da ake gani na malaman gona da sauransu, ko kuma a ƙasashen da aka ci gaba galibi waɗanda suke koya zaka ga ko sun gada daga gidansu, sun je suna tunani yadda za su zamanantar da shi su ƙara inganta shi. Ta ina haka yake tasiri a Najeriya da kuma hanyar da za a wato shawo kan wannan matsalan cewa idan ma ko da ɗalibi yana aikin gona zai fahimci cewa a wannan gonan zai iya samun duk abin da yake buƙata da zai samu a ofis, ta ina zai samu jari, akwai bankunan da suke ba da bashi, za su zai iya inganta rayuwarsa ta nan, tunda galibin abubuwa ana gina su da bashi a ko'ina a duniya.
To a wannan tambaya taka mai matuƙar muhimmanci ce, kuma idan masu sauraro suka saurara suka fahimci abin da zan faɗa, za ta amfane mu gabaki ɗaya. Ɗalibai da dama a jami'o'i, musamman wannan yanayin da ake ciki, kusan jami'o'i da dama za ka tara akwai tsangayar Faculty of Agriculture, wato tsangayar da ake bincike da koyarwa akan abin da ya shafi harkar noma da kiwo. Kuma sassa daban-daban ana koya wa ɗalibai a aji, ana kuma yi musu practical, wato kusan shekara guda ɗalibai suke yi a cikin shekaru 5 da muke yi, inda ake yi musu practical na tsare-tsaren yadda
Wato a zahiri za su je su ga yadda abin yake tafiya na harkokin noma.
A zahiri da gwaji, za a yanka wa kowa guri. Ɗalibi za a nuna masa in noma zai yi ga yadda zai shukar, ga yadda zai fito da ita. Idan bishiyoyi zai shuka, tree planting, za a nuna masa. Idan horticulture zai yi, wato shuka irin fulawowi, a za a koya masa. Idan kiwo zai yi, za a koya mai kiwon kaji. In kiwon shanu ne, za a koya mai. In kiwon akuyoyi ne da tumakai, za a koya mai yadda ake yanka su a sai da su, yadda ake duk wasu dai abubuwa ɗaliban ana koya musu. To matsalar guda biyu ce. Najeriya a yanzu ana nuna wa yara cewa aikin gwamnati shine mafita. Gwamnati ita kanta, hukumomi da kuma iyaye ba sa nuna wa yaran nan cewa in an tura ka makaranta ka je ka koyo dabaru da ilimi na yin misali noma da kiwo, in ka zo za mu haɗu a haɗa kuɗi a buɗe maka gona da za ka dinga yi, ya zama ita ce sana'a ka ta rayuwa. Sai zama daga iyaye zuwa ita kanta hukuma zuwa jama'ar gari, kowa in ya tura ɗansa ko me zai karanta, ba wai harkar noma da kiwo ba, ko ma menene, tunani ake kawai aikin gwamnati zai yi. To yadda za a gyara wannan, ita hukuma ita ya kamata ta fara. Hukumomi da gwamnatoci na wasu ƙasashen suna fitar da tsari, kamar yadda alal misali za a ce idan ka gama jami'a za ka je ka yi NYSC, ka yi bautar ƙasa. To sai gwamnati ta fitar da wani tsari ta idan ka gama ɓangaren aikin noma za a baka fili, a yanka maka fili, a baka input, wato duk abin da kake buƙata in noma za ka yi, a baka supervisor ya kula da kai. A ƙarshe in kai noman season ɗaya, misali shekara ɗaya, abin da ka samu ya zama naka, gwamnati ta dinga siya. Kaga ta kafa wa mutum jari. Idan gwamnati za ta fito da irin wannan tsarin, za ka tarar da waɗanda suka je jami'a suka karanci ɓangaren da ya shafi noma ko kiwo za su kafu su zama na kansu, za su dinga yin abubuwa. Abu na biyu shine su iyaye da sauran jama'ar gari, idan za ka kai ɗanka wannan ɓangaren, to ya zama irin kamar yadda ka san mutum zai kai ɗansa ya koyi sana'a. In ya koyo sana'a, za ka taimaka mai, ka agaza mai, a dinga buɗe musu sana'o'i, ba kuma individual ba. Mu masana mukan ba da shawara ɓangaren gona ba harka ce ta individual ba. Idan masu saurare suna ji na, shine ita harkar noma ko
Wato ba mutum shi ɗaya ba, haɗin gwiwa.
Haɗin gwiwa, suna yin abin da ake kira cooperative, mutum 25 zuwa sama su haɗu su aran gona. In suka hahaɗa kuɗin su sun zama 25, su ari gona ko su hayi gona, su zo su noman tare, a ƙarshe a raba abin da aka samu. An fi samun riba a ce kai kaɗai ne, saboda yanzu idan kai kaɗai ne ba za ka iya zuwa ka hayi gona wadda za ta ishe ka ba. Idan kana la'akari da gona, abin da ake cewa gona fili, za ka tarar da cewa mutane duk yanzu gonakinsu sun zama ƙanana ƙanana.
Rabon gado ma ya cinye gonakin.
Yawwa, idan kakanka yana da gona hekta guda ɗaya, idan ya mutu.
To iyayenka, babanka, lokacin da zai musu rabon gado, in su 10 ne, hekta guda ɗin nan za a yayyanka ya zama na girman ta bai fi girman gida, ƙaramin gida ba. To kai in babanka ya mutu, bai fi ka samu fili ɗaya ba.
To mun gode Dr. Ahmad Abubakar. Muhammad Magaji Gyattado, a matsayinka na shugaban ƙungiyar manoma ta Najeriya, ganin halin da ake ciki na cewa har yanzu dai kamar yadda hukumar kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya FAO ta nunar, ƙasashen kudu da Sahara na Afirka suna kan gaba wajen fuskantar waɗannan matsaloli da muka tattauna a kai, kuma yanzu ka nuni da bincike da yadda kuke neman gwamnati ta inganta. Wani abu da mu yi tsammani daga gare ku cikin shekaru masu zuwa na ganin cewa wato matsalolin nan da ake tattaunawa yau, gobe sai dai a tattauna wasu kuma na hanyar da za a ƙara bunƙasawa, ba wai mu riƙa tunanin tun kakanninmu abubuwa ba su sauya ba?
To, abinda lallai ka yi tambaya kuma tambaya mai kyau, kamar yadda dokta ya faɗa ɗazu. Shi tsari na harkar noma abu ne wanda kowa ya san abin da ake ciki, sai dai in mutum bai ga dama zai tsaya ya taimaka al'umma ba. Mu a ƙungiyar manoma muna tsayuwan daka mu ga cewa duk abubuwan da ake tattaunawa yanzu gradually, wato a hankali hankali, zai zama su sun zama tarihi, sai dai a tattauna wasu matsaloli nan gaba. Amma matsalar mu, kamar yadda na yi bayani da kuma bayani da shi dokta ya yi ɗazu, shine rashin aiwatarwa da gwamnati, kuma rashin tabbatar da
abubuwan da masana suka sani a haɗa shi a tabbatar yana cikin manufofin gwamnati.
Shi ya zama yawwa, ya zama yana cikin yawwa. To irin wannan muna tsaye don mu tabbatar cewa an yi wa'annan. Muna tsaye tsaye daka mu ga an samu canjin rayuwa na musamman ƙananan manoma, domin abin da mutane ba sani ba, ƙananan manoma na karkaran nan su ne waɗanda suke fitar da abin, su suke riƙe da ƙasan, ba manyan manoma irin su dokta irina da sauransu ba. Domin mu optional manoma ne, in muka yi noma muka faɗi, shekara mai zuwa ce ba za mu yi ba, ba za mu noma abincin da za a ce, kamar yadda ake yanzu mutane da yawa suna ce ba za su noma abinci ba sai dai cash crops. To wannan Ƙananan manoma yawa ne za su samu kuɗi kawai.
wato noman da za su samu kuɗi kawai.
To ƙananan manoman nan su ya zama musu wajibi, ko sun ci riba ko ba ci riba ba ko mene, dole ya su yi noma domin iya abin da za su kenan.
Mun gode Muhammad Magaji Gyattado, kuma da haka shirin ya kawo ƙarshe. A madadinka, kai ne shugaban ƙungiyar manoma ta Najeriya ta AFAN, da kuma Malam Ali Dan Malam, kakakin haɗin gwiwar ƙungiyar manoma ta Gabadai Gabadai a Tawa da ke jamhuriyar Nijar, da Maryam Abdulmalik ta ƙungiya mai zaman kanta a Najeriya da ke neman bunƙasa harkokin noma da kiwo, da Dr. Ahmad Abubakar da ke koyarwa a ɓangaren aikin gona na Jami'ar Bayero da ke Kano. A madadin ku duka da sauran abokan aiki, Suleiman Babayo ke cewa a kasance lafiya daga nan sashen Hausa na DW.